Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 13. 7:30 a gidan su Zura taimaki ya tsaya bakin gida gaisa da Abba. Sannan ya fakin ya ciro wayarsa ya kira ta ya faɗa mata ya zo. Sai da zaɓa ta minti 10 kafin ta fito sanye cikin wata arniyar picket gown ta material golden color. Share-share da shi ya lafiya a jikinta. Wuyar rigar show me your back ne, an jera duwatsu kamar sarƙa a wurin show me ɗin. Ɗinkin ya yi kyau, sai dai babban matsalar shi yadda ya bayyana da ilahirin surorin jikinta. Ƙafar ta sanye da wani heel blue, hannunta ɗauke da ƙaramar Air ita ma blue. Kanta kuwa ta lulluɓe shi da wani siririn mayafi har ana iya hango dogon kitson attachment ɗin kanta. Ba laifi, ta yi kyau matuƙa, sai dai suturar jikinta ce ta disa sheken da ta yi. Domin duk wanda ya san ciwon kansa zai yi tur da ita yayin da samari 'yan bana bakwai za ta tafi da ruhi da gangar jikinsu. Musamman yadda Allah ya mata ƙirar jiki. Zuhura akwai hips, shi kaɗai abin kallo ne a jikinta. Tana rasuwa kamar ganyen bishiya yana kaɗa. Tun kafin ta ƙaraso Ansar ya fara cika yana batsewa. Ran shi ya mugun ɓaci. Wa matar da zai aura ce wacce za ta zame masa uwar 'ya'yan shi a nan gaba. Ita ce cikin wannan bakar shiga. Hankalin ta kwanci ta buɗe mota ta shiga, kamshin turare da ke hancinsa. Ya lumshe idanuwa wanda suka kada suka yi jajir saboda ɓacin rai. Sorry my love, na barka kana ta jira ko? Harara ya zuba mata cikin harguwa ya fara magana, wai ke Zura wace irin yarinya ce mai taurin kai da naci? Sau nawa ina faɗa miki bana son irin banzayen tufafin nan da yake sakawa. Na fahimci kin fito sai na nuna miki bacin rai na karara akan wannan mummunar ɗabi'ar taki. Da Allah dakata ya Ansar. Akan wani dalili zaka dinga yi min ihu aka? Aure na kake yi da za ka kafa min doka na bi? Duk tsiya da azaba'unka za ka jira har a garga min igiyoyin aurenka. A lokacin kake da iko a kaina, bayan da nake gidanmu ba. Don haka ka saurara min. Ke ashe ba ke da tarbiyya, ni za ki kalla? Kina gaya magana? An gaya maka magana. Kai da ƙarfe ido kana faɗa min san ranka fa. Ko an gaya maka tsoro nake ji? Idan ma haka ka ɗauka, ka yi gaggawa ka sauke, domin ni ba uban da nake tsoro. Zura ya daka mata tsawa a ɗaya nuna ta da yatsa. Kallon wulakanci take aika mai tana yatsa na fuska tare da taɓe baki. Ki nutsu ki saita tunaninki. Dosasshiyar kwakwalwarki ta hasko miki da wanda kike magana. Kada garin rashin tarbiyyar ki furta abin da zai zame miki dana sani mara amfani. Idan akan irin wannan cin zarafin da kake min ne a Ansar, ba zan ji ko ɗar ba bare shakka na furta maka kowace irin kalma ce da ta fito daga bakina, balle har na yi da na sani. Ka buƙata kura rayuwata, ka hana ni sakat. Ni ba iskanci nake ba, balle ka ce ina wannan shigar ne don na samu customers. Ko akwai wanda ya taba gaya maka ya gani da ya ga ƙato a kaina? Wani irin galulun bakin ciki ne tokare a sa makoshi ya saki baki da hanci yana kallon Zura. Bai taɓa tsammanin rashin mutuncin Zura har ya kai haka ba. Zafin zuciya ne ya ɗebe shi wanka mata bagon bayan da sai da ta ga wuta. Ya buɗe ƙofa a zafafe don kwanin ta ya ciro ta daga mota ya jefar da ita a waje da bas. Sai faɗuwar yan bori. Tun da wannan rashin tarbiyyar taki, tun da ita da wannan hali naki, wallahi a yau zuciya ta cike take da nadama furta miki so. Tabbas na yarda da yan magana da suke cewa so makaho ne. Cikin hukuncin Allah ya ji tausayi na ya haska mani gani na, idanuwa na sun waye daga makanta da na shiga. Baki dace da rayuwata ba wallahi Zura, baki dace da zama uwar 'ya'yana ba. Zura ce ta miƙe da idanuwanta sun canza launi, hawaye na zuba kamar an buɗe famfo. Bakar zuciyar nan ta motsa, idanuwanta suka rufe ruf. Yadda kake tunanin ban dace da kai ba ya Ansar, ni ma haka abin yake. Yadda kake nadama a kaina, ni ma haka nake nadamar sanin ka a rayuwa. Na tsane ka ya Ansar, wallahi na tsane ka, ba na son ka. Ka fita daga rayuwata. Marin da kai mun Allah ya isa ban yafe wa mugu wakin azzalumi wanda uwar shi ta haifa ba jini, mai zuciyar Fir'auna dan tasha.
Kukan kura Ansar ya danƙi wuyanta ya dinga zuba mata mari. Ba ji ba gani. Subhanallah, Muhammadu, me ke nake shirin gani haka? Murya a bace ta da kunna Ansar ya saki Zura ba shiri, kunya ta lulluɓe shi. Da sauri har yana tuntuɓe ya shige motar shi. Ya fi motar da ƙarfi ya nufi gate. Abin da kai gate ɗin a rufe yake, haka ya fito a rizike ya buɗe ya ƙara fusgan motar da ƙarfi. Abu ne ya duka gaban Zura, tashi Zura, me ya haɗa ki da shi? Don wannan ba halin Muhammadu ba ne, ya haƙuri ki tashi. Haushin abu ne ta ke Zura, ba don tana ganin girman shi ba, da ba abin da zai hana ta ta faɗa mishi magana da har ya mutu ba zai manta da ita ba. Duk da haka bata bar shi kara zuba ba, sai da ta zabga mai tsaki. Ta miƙe tana kuka mai sautin gaske, ta nufi cikin gida. Tana shiga babban falo ta zube tana kururuwa tana faɗin, na shiga uku, na lalace, oyo bakina da hancina. Da gudu Hajiya Naziya da gudu Hajiya Sauda da Najiya suka fito daga ɗakunan su. Tsananin tashin hankalin da ya bayyana tare da suwa suna haɗa baki ta hanyar watsa Zura. Tambayar me ke faruwa? Hatsari kuka yi ne? Hajiya Sauda ce ta ƙara watsa mata wannan tambaya. Zura ta kasa amsa tambaya ko ta ɗaya ce, birgima kawai take tana gunjin kuka. Da ƙyar shirin goshi Hajiya Sauda ta shawo kanta ta daina kuka. Tana shesheka ta shiga kwararowa Hajiya abin da ya faru. Tana dasa aya Hajiya Sauda da Najiya suka lelewa a kamar masu faɗin karatu suna aikawa Ansar. Dama ya lafiyar kura. Hajiya Saudar masifaffiyar mace ce 'yar tijara. Tun tana yarinya yara suka raƙaba mata suna Saudar 'yar bala'i. In tana faɗa har da baki har bakin take kumfa kamar ta sha omo saboda masifa. Akan 'ya'yanta da uban kowa za ta iya karawa, ko ubansu ba ta yarda ya kai hannu a kansu ba. Ballantana wani banza Ansar. Jakar uban nan duka tun kafin a yi aure? Lallai Ansar ya nuna min shi ɗan tinkiya ne. Don tsabar rashin mutunci ka ware dantse a cikin gidan mutane ka da yar gida. Tun da nake a duniya ban taɓa jin wannan abun ba. Ko da wanda ya ƙware a iskanci, lallai shi ƙwarewarsa ta kai. Watan so yake a kai mishi mace a gidan shi ya ci gaba da dukanta. Amma sai na ci abu ta kazar ubansa. Zai ga abin da ya yi. Ni zai yi wa ‘yata haka? Ba ni waya ta na kira uwar shi Naziya na ji ita ce ta ba shi ƙarfin gwiwan dukan ‘yata tun kafin ya aure ta. Jikin Naziya har rawa ke ta ɗauko mata waya tana mai ci gaba da masifa da kumfar baki. Ta kirawo Momi Fati. Tana ji ta ɗauka tare da kiran bata ko tsaya amsa salama da gaisuwa da take mata ba. Ta shiga yayyafa ruwan rashin mutunci. Wato Hajiya Fati, da sanin ki an sanar zo har gida yawa zuwa dukan kawo ka ko? Haba Hajiya Sauda, don wani irin magana ne? In rai ya ɓaci hankali ake sa a nemo shi. Ta ya boy zai da ki Zura da sani na? Kuma ita Zura da ta ce da ke boy ya da ke ta, shin kin tambaye ta dalilin dukan nata? Kan uban nan, lallai Hajiya Fati kin cika cikakke yan rainin wayo. Ɗanki ya sauke ƙarfin da Allah ya albarkace shi da shi akan ƴata. Don tsabar wulaƙanci ki ce na tambaye ta dalili. To ba za a tambaye ta ɗin ba. Wannan ai son kai ne. In har ke ba za ki tsawatar masa ba, zan tabbatar miki ni uwa ce da ba za ta lamunci a ci zarafin 'ya'yanta ba. Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Sai ya gane ba irin 'ya'yana ake duka a zauna lafiya ba. Momi ce ta tsaki, ke ni saurara mun, banda kaddara so me boy zai yi da tsatsanki? 'Ya'yan da sun ba su da tarbiyya sun lalace sun fanɗare. An ke sa'a kika yi da har boy ya furta kalmar su akan fitsararriyar yarki. A haka ma za ki ci Hajiya Fati, a maimakon ki bani haƙuri sai ki bige da faɗa min maganganun banza. Eh, an faɗa miki, ko kin ɗauka ke kaɗai ce kika iya yanka bakar magana da tijara? Shi ke na Hajiya Fati, ki zuba ido ki ga irin hukuncin da zan ɗauka. Domin ya ta ba jaka ba ce balle wani ƙaton banza majiyin ƙarfi ya dinga dukanta. Kafin Momi ta bata amsa har ta nitsa kiran tana huci kamar kububuwa.
Ansar gudu yake yi a kan titi yana haɗa gumi saboda tsabar ɓacin rai. Gudu yake shara kamar zai tashi sama, bai taɓa shiga ɓacin rai kwatankwacin wannan ba. Yana isowa gida kusa ta ya shiga danna mai gadi da sauri ya zo ya buɗe mishi. Ko kashe motar bai ba, ya kifa kansa a kan siyari ya shiga tunani. Ya shiga tunanin ranar da ya furta Zuhura kalmar so. Kalmar da a yanzu ta zame mishi tamkar dafin maciji. Ya yi nadama mara iyaka. Ji yake ina ma zai iya komawa baya. Ba abin da zai hana shi goge wannan kalma, sai dai kash, abin da yake gudu ya riga da ya faru. Kiran sallar magarba ne da shi nutsuwar shi, jiki ba kwari ya kashe mota ya fito ya nufi masallaci. Bai da gida ba sai da ya sallar isha. Ɓangaren shi ya yi tare da ya zube a kan kujera. Ya ƙura wa sama ido yana nazari. Ta yaya zai bar Zuhura ba tare da hakan ya ɓata zumuncin iyayensu ba? Domin a ranar yanzu baya jin zai iya auren ta, gaba ki ɗaya ta fice mishi a rai. Wasu mace ta sallama bai iya amsa mata ba, sai ma zuba mata idanuwa da yi. Jiki na rawa wasu mata ƙarasa wajen shi. Ta zuba gwiwoyinta a ƙasa tana riƙe da hannun shi. Me ke faruwa da kai ne ya Ansar? Shiru ya kasa ba ta amsa domin wani sabon tafarfasar zuciyar take. Kai mun magana ya Ansar. A ciki na baro mom tana faɗa. Ita ce mata aiko na kira ka, sai gashi na tar da kai cikin wannan yanayi. Ansar ne ya sauke goron numfashi mai ɗauke da wata zazzafar iska. Wasu mana da na sani mara adadi na furta Zuhura kalmar so. Ashe yarinyar nan ba ta da mutunci? Rashin tarbiyya ya yi mata kadutuwa har ni za ta zaga a cikin gidansu. Zarar ido ba su mace raya faci ta fara magana, zagi fa ka ce ya Ansar. Kwarai kuwa zagi ba su ma. Ba kalar zagin da bata yi ba, har ce mun ta yi an haife ni ba jini. Ran basuma ne ya ƙara ɓaci, ba shakka Zura ba ta da mutunci, ita yanzu ko mai zagin ta ta gani ba sai inda ƙarfinta ya ƙare ba, shine don tsabar rashin tarbiyya za ta ware katon bakin ta zage ka. Wallahi sai na nuna mata kafi ƙarfin a zage ka, sai na nuna mata ƙaryar rashin kunya take yi, sai na ci mata mutunci wallahi. Sai lokacin Ansar jiran shi ya sanyi ya saki murmushi yana ci gaba da kallon Basuma yadda ta karkare tana faman zabga faɗa. Matsa hannuwanta da ke cikin nashi ya ja dogon hancinta. Da Allah ya lukuta, ni ban san ki da faɗa ba, ki ƙyale ta kawai. Ni na san matakin da zan ɗauka a kanta. Girgiza kai ta yi, ka dubi girman Allah ya Ansar, ka fitar da ya zuwa daga zuciyar ka manta da ita. Tun fila ba ta dace da kai ba. Ka ɗaukar min alƙawarin za ka bar ta bari na har abada. Wala ba na son ka aure ta. Ta ƙarasa magana hawaye na zubowa idanuwanta. Rudewa Ansar ya ɗauko fuskar ta yana kallon cikin idanuwanta. Haba ba so, me yasa zaki zubar da hawayenki akan wata banza? Ni na ce ina son Zuhura, ba wani ya tilasta ni ba, ne miki alƙawarin komai wuya komai rintsi ba zan aure ta ba. Ko da kuwa santa ne sanadin barin numfashina. Daɗi ne ya baibaye Basuma, ta gangame Ansar tana zuba mishi godiya. Ita dama ta tsani Zuhura, sun ba sa shan inuwa ɗaya saboda ɗan banzan girman kanta da ɗagawa, ta ɗauki kanta wata tsiya. Alhalin ita ba kowa ba ce. Ansar ne ya miƙe haɗe da riƙo hannunta, tare suka jera zuwa cikin gida. A falon suka iske momi suna haɗa ido, da sauri Ansar da sun koyar da kai. Zo nan boy. Kan shi na ƙasa ya ƙarasa wajenta. Zai zauna ƙasa ta katse shi, zauna a nan, ta nuna kusa da ita. Cikin laushin murya mun ta fara magana, bai me yasa ka biyo son zuciyar kai wa 'yar mutane duka? Shin ko ka san Hajiya Sauda ta kira ni? Sai abin da bakin ta ya manta? Bai ba na son harkar tashin hankali, maganin bari kada a fara. Tun farko ba son wannan al'amari nake ba. Kana ce sai ita dama shine burin mahaifinka. Shi a dole mai son zumunci. Ba wani kwakwaran binciken halayen yarinya ya goyi bayan ka. A lokacin duk illolin da na zayyana masa akan Zuhura sai ya buris da ni. Daga ƙarshe sai ya mun kashe da muddin ina son zaman lafiya na iya bakina akan aurenka da Zuhura. Wannan yasa na ja bakina linzami, domin faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Gashi nan tun kafin tafiya ta yi nisa ka fara dukan 'yar mutane. Sai a lokacin Ansar ya dago zai yi magana, mun ta katse ta hanyar ɗaga mishi hannu. Ba na son jin komai daga bakin ka, wani irin nuni ne ba maka ba. Kana tsirowa da zancen Zuhura kake so, daga ni sai kai sai Allah.
Da ya halicce wani sa ka a ɗaki. Na sa a ƙofa ki don ka kowa ya ji mu. Na ce da kai Zuhura bata dace da kai ba. Ka je ka nemi Salima, 'yar gidan former controller, 'yar abokin mahaifinka, kuma 'yar aminiya ta Hajiya Maryam. Duk duniya ba da aminiya, ka san Maryam, amma ka watsa min ƙasa a ido. Ka ce ba ka san ta, ta cika fari kamar zubiya. Zura ita ce daidai kai. Don haka wallahi ba ruwa na, duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Yadda ka je har gida ka da kiyar mutane, haka za ka wanke kafa ka je ka ba ta haƙuri. Ita da mahaifiyarta. Domin ina ji maka tsoron wannan maganar ta je kunnen tijararren ubanka. Wallahi ba zai maka da daɗi ba. An sa mai rikwanin ta ya kasa da murya, "Mum, ki yi haƙuri, ki bani dama na faɗa miki dalilai na na son barin Zuhura."